أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. To wancan karon mun ƙare Suratul Baqara sharhi, mun kuma shiga karatun Suratu Ali Imran. To na karanta wasu ayoyi, ni ce bayani insha Allah a biyo mu baya. Na farko dai akwai muƙaddima dangane da Suratu Ali Imran ne. Cewa ita wannan sura har ya zuwa wajen ayoyi kamar 60 na farko sun sauka ne dangane da zuwan nasaran Najran a birnin Madina. Aya kamar lallai 60 da wani abu ne, 60 da wayansu abubuwa, kamar 63 zuwa da 4 ko fa in tawallau fa inna la alimun mufsidin. Wannan ya wadatar bayan maganar mubahala. Wayannan a goshin ta wajen ayo 60 da dan wani abu sun sauka ne dangane da zuwan nasaran Najran birnin Madina lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. Aka lura a cikin Alkur'ani akwai ayoyi da daman gaske da suka yi magana dangane da Yahudu, saboda su Yahudu suna Madina, suna da unguwanni har guda uku, ƙabilolinsu ba ƙungani ba ce, ƙabilolinsu guda uku: Banu Ƙuraiza, Banu Ƙainuka da Banu Nadir. To don haka abubuwan da suke aikatawa a nan Madina ya sabbaba saukan ayoyi daban-daban dangane da Yahudu. Amma su ba nasara a Madina. Da a ce da nasara aka samu a Madina misali, to da ayoyin dangane da alamun nasara sun yawaita su amma ba da nasara sun riƙa zuwa Madina su je su kai ziyara su bar Madina ne. To a wannan lokaci ne akan sami ayoyi sun shafi sha'anin nasara. To wannan ya shafi sha'anin nasara ne wanda suka zo Madina suka yi ma manzo Allah tambayoyi dangane da addininsa, da kuma suka tambaye shi dangane da Isa Almasihu alaihi salam, ya faɗi matsayin Isa wurinsa, su kuma suka faɗi nasu matsaya, wanda ba shine bayan da zama kuma yana nan tafe, wanda ta kai mu har aka yi mubahala. Ayoyin mubahala suna nan gaba, can gaba kaɗan a cikin sura ɗin. Saboda haka gaba ɗayan tun farkon maganan tana maganan tauhidi, da in ka ji tauhidin zaka ga ana nuna ne zuwa ga a tabbatan manzancin wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi, cewa shi manzo ne daga Allah kamar Isa da Musa, da kuma nuna tabbacin abin da yake daidai wanda Allah ya saukar a littattafansu magabata, da kuma nuna abin da bacin abin da su suka sanya wanda ba shi a littafin nasu. Farko bismillah Rahman rahim, alif lam mim, mun yi bayanin wannan. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Kaga wannan yana dangantaka da itikadi dangane da Allah ta'ala, wanda su nasara suke itikadin ubangijiyantakan wasu halittu ko kuma gwama su tare da Allah ta'ala, su ce duka duka Ubangiji ne. Sai ce Allahu la ilaha illa Allah babu wani Ubangiji in ba shi ba, alhayyu rayaye, alqayyum mai tsayawa da al'amuran komi, wato shi komi ya dogara da shi amma shi bai dogara da komi ba. Qayyum yana nufin tsayayye, wato ma'ana wanda bai dogara da kowa ko komi ba, amma kowa da komai ya dogara da shi.
Nazzala alaikal kitaba bil haqqi, ya saukar maka da littafi da gaskiya, ma'ana wannan littafin gaskiya ne tsuransa. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wa la min khalfi. Duk gaba ɗayan littafin nan gaskiya ne. Mun bai wannan nazzala da anzala a baya, wato an sassaukar maka da wani littafi da gaskiya, a cewa bil adli was sidq, da adalci da gaskiya da kuma hujjoji wanda suka tabbatar da cewa wannan Alkur'ani daga wajen Allah ne. Musaddiqan lima bayna yadayhi, mai gazgata abin da ya gabace shi na littattafan da suka gabata, na littattafan da suka gabace shi kafin a saukar da Alkur'ani. Wa anzala Tawrata wal Injil, shine kuma ya saukar da Attaura da Linjila. Wato Allah da ya saukar da Alkur'anin nan shi ya saukar da Attaura da Linjila. To ko da aka ce bil haqqi, da gaskiya ɗin nan, yana nufin in mutum ya san littafin Allah, in ya san zancen da Allah ya saukar daga sama, ya saukar ma wani annabi, in ya ga wani irinsa zai gane. Duk wanda ya san Attaura, in ya ga Alkur'ani zai ce lallai wannan wanda ya saukar da Attaura shi ya saukar da wannan Alkur'ani. Haka zalika wanda ya san Linjila, wanda ya san Linjila in ya ga Alkur'ani zai gane cewa lalle wanda ya saukar da Linjila shi ya saukar da Attaura. A lokacin su, na'am, Attaura da Linjila an dan adam ya zuzzuba wayansu abubuwa a ciki, ya kuma ciccire wayansu abubuwa, amma bai kai yanzu ba, bai kai kamar yanzu ba. Yanzu abubuwan da aka ciccire daga wancan lokacin zuwa yanzu da wanda aka kakkara sun karu. Abubuwa da dama an ciccire a littattafansu, abubuwa kuma da daman gaske an kakkara a littattafansu, amma har yanzu akwai barbashin gaskiya a ciki. Wato kenan ainihin an cakuɗa ne, akwai abin da Allah ya saukar, akwai ra'ayin mutum, duk a cakuɗe. Ko nadiran ne mutum ko zai iya bambance tsakanin wanne ne mutum ya sa, wanne ne kuma na Allah ne. Amma ko shi wannan ya karanta, mutum ya karanta ya duba kuma Alkur'ani, zai ga cewa Alkur'ani bai masa kama da cewa wani ne ya zo da shi ko ya kirkiro shi ba, tunda yana ba su labarin abubuwan da su kansu suka saba dangane da shi, wanda ba su san hakikaninsa ba, sai a gaya musu kaza ne, kuma sun san cewa wannan ko da ji ainihin daga tushe guda ne. Kamar yadda Najashi sarkin Habasha ya faɗa yayin da Ja'far bin Abi Talib alaihi salam tare da waɗansu gungun sabon manzo Allah suka je can hijira, bayan da suka karanta masa suratu Maryam har ya kuka, ya ce addinin ku da namu hasken rana guda ne, haske ne daga rana guda, wato asali ɗaya ne. To saboda abubuwan da ya ji ya ce to ya kuka san wannan, suka karanta masa sunayen, sai ya san cewa lalle ba ainihin kirkira wani abu ne ba, wani ne ya kirkira ba. Yanzu akwai abin mamaki, akwai wasu jahilan mutane muna da su a nan, amma ni wannan jahilcin da suke faɗi ban ji wasu jahilai a wasu wurare suna faɗa ba, amma a nan akwai mu da waɗansu ma'adin jahilai daga cikin waɗanda suke rayawan su nasara ne, Kirista, suna cewa wai wannan manzon ya je ya yi tafiya ne ƙasan Sham yana yaro, ya haɗu da Yahudawa da Nasara, ya ji bayanin sai ya zo da irin wannan littafin nasu. To wannan abin mamaki, ban ji wani mai ilimi ya yi wannan magana don ba wani mai ilimi wanda ya karatu ya faɗi wannan, amma jahilai na faɗi wannan. Ba al'itibar ga maganan jahili. Mutum ya bugi da giya yana iya faɗa abin da ya ga dama, yana iya cewa ma ya je saman bakwai ko yana tashi ko shi tsuntsu ne, duk abin da ya ga dama yana iya faɗa, amma ba magana ne ce ta hankali ba. Duk mai hankali wanda yake da ilimi ya karanta ya san cewa ba ainihin an rairayo ne daga littafinsa ba. A cikin rubuce-rubucen Maryam Jamila akwai wanda ta ce ta yi wani course tana jami'a ƙarƙashin wani Bayahude da yake cewa wai darasin nasa wai Ƙur'ani a cikin Bible, sai ya kawo ayan sai ce to kun ga inda aka ɗauko ta. To shine lokacin ita ba musulma ba ce, amma ta shiga wannan, ta ɗauki wannan course ɗin. Daga baya da ta fahimci musulunci sai gida mashi mai raddin cewa a ba haka ba ne, ba an rairayo ba ne, sun zo ne daga asali guda. Ba ka ganin cewa inda daga nan aka rairayo da baya za a yi a gyara abin da ke wancan, a ce ga kuma daidai, wancan ba daidai ba ne, a faɗi abin da yake daidai.
Ai kaga daga nan ne sai a rairewa har da kurakurai da ƙarerayin da ke ciki duk sai a ɗebo, amma sai ya zama an gyara masu. Kamar yadda nake jin ma wannan wa wani program na Ahmad Deedat, wannan na gani ne a talabishin, annawa yana ya ce ainihin ya je labirarin wani coci yana duba littattafai. To sai wani shi mai kula da labirarin, wani tsoho, ya yi lura shi musulmi ne, ya kira shi ya ba shi shayi, suka na tattauna. Sai yake tambayansa me yasa ya ga shi musulmi ne, me yake yasa ya zo coci yana duba labirari? Ya ce yana son ya fahimci wani abubuwa ne. To kama kama dai suna magana har sai ya gaya masa kissan Sayyida Maryam a cikin Alkur'ani da kuma yadda yake a Bible. Sai ya tambaye shi, shi kuma babban ba kawai mai kula da labarari ba ne, tsohon tsofaffin masu kamar sai mutum ya yi ritaya a matsayin ko fasto, sannan zai zama yana kula da labarari. To shikenan sai ya ce masa, ka lura a nan a cikin Alkur'ani an ce Sayyida Maryam ta ce anna yakunu li waladun walam yamsasni bashar. Ya zan yi zama ina da alhali namiji bai taɓa ni ba? Ka san ma'anan taɓawa, abin da yake nufi ba ta taɓa saduwa da namiji ba. Haka ta zo da ba ta namiji bai taɓa sanin ta. To amma a Bible an ce tana da miji, sunansa Yusuf kafinta. To sai ce daga cikin wayannan ya mishi bayanin, kaji kaji, sai ce wanne zaka koya ma yarka, na Alkur'ani ko na Bible? Sai ce na Alkur'ani. Din shine lalle shi mu'jiza ne wannan ko daga ni. Kaga da daga nan aka rairayo da sai su zama iri ɗaya ko yawa. Amma nan sai kaga abin da ke cikin wannan ya bambanta da ke ciki, ba daga nan aka rairayo ba. In ka ji gaskiya a cikin Alkur'ani ka ji ci a Bible, to daga asali ɗaya suka zo. In kuma ka ji wani abu a Bible ka ji Alkur'ani ya ce ba haka ba ne, ɗan adam ne ya dasa wancan. An fahimta ai, ɗan adam ne ya sa. Kamar yadda Allah ta'ala ke cewa wannan Alkur'ani ne yana bayyana ma ma'adar kitab abin da suke aksarin su suke sassabani akai, sai zo da bayani wanda yake nufin kenan kaga daga wajen Ubangiji ne. To tun kafin wannan littafi Alkur'ani kenan, Allah ta'ala ya saukar da Attaura da Linjila hudan linnasi, don shirya da mutane. To wannan hudan linnasi ɗin nan yana koma ga Alkur'ani ne. Eh, dama ce Allah yana shirya da mutane daga lokaci zuwa lokaci. To wannan shirya da mutane ne a mata su kuwa 'yancin littattafai mutanen su hasata. An saukar da Attaura ga ma'abota Attaura, al'umman Bani Isra'ila na wannan lokaci. Haka Linjila, al'umman Bani Isra'ila na wannan lokaci. Amma Alqur'ani dun kowa da kowa. Wa anzala Furqan, kuma ya saukar da Furqani. Mun yi bayanin wannan baya na cewa ainihin yana nufin kamar a ɗauko a faɗi abu ne ami, sai a yi tasisin wani ɓangare nasa. Don Furqani yana cikin Ƙur'ani. Wato ko ka ce Furqani da Ƙur'ani duk abu ɗaya ne, sai mu ce ana ce ma Alƙur'ani Alƙur'ani suna, ana ce mashi Furqani sunansa ne. Amma kuma a nan ya nuna kenan an saukar da Furqani bayan Ƙur'ani, wato yana nufin an keɓance Furqani da ambato a cikin Alƙur'ani. Shine ayoyi da suke bayyana ƙarar tsakanin ƙarya da gaskiya, shine Furqani, mai rarrabewa. Kamar yadda ruwayoyi daban-daban suka zo, na karanto mana ba'adinsu a wancan karan a cikin Kafi daga Imam Sadiq, ya ce Alƙur'an jumlatul kitab, duk littafin shine sunan shawwa. Wal furqan al muhkamul wajibul amal bi. Yawa, shi ko Furqani shine muhkami wanda ya zama wajibi a aiki da shi. Muhkami kuma shi da sano bayanin shi na nan tafe, shine ainihin ayan da ma'anansa a sarari ya ce yi kaza barka. Wani lokaci muhkami yana zuwa da ma'anan aya mai hukumci, wani lokaci yana zuwa da kama ce wannan aya muhkama ce ko mansuha masala. Kaga wato makata nan tana hukumci kenan, mansuha ko an share hukumci. To nasu mansuha an daga an share. To ai ko kuma ka ce wannan muhkam ne a ma'anan cewa ba mutashabih ba, kamar yadda na yana nan tafe za mu karanta muqabil din mutashabih.
Wannan muhkam yana iya zama muƙabil ɗin wanda bai ce ai, bai ce yi bari ba, kuma yana iya zama muƙabil ɗin abin da yake ba za a gane ma'anan shi a sarari ba. To kaga tun da ya ce alwajibul amalu bihi, ya nuna kenan ka zama ya zama ya warware cewa yi bari ke. A cikin jawami har wala daga Imam Sadiq alaihi salam ya ce alqur'anu kullu ayatin muhkama fil alfurqanu, kai afwan, alfurqanu kullu ayatin muhkamatin fil kitab. Furqani shine dukkan aya muhkama a cikin littafi. Littafin gaba ɗaya shine ake ce masa alqur'ani. Furqan kuma ayoyin da suke muhkamai a ciki, wanda suka fito ƙarar suka ce yi kaza bar kaza a sarari, to su ne muhkamai. Kaga an sauka, in aka ce an saukar da littafi alqur'ani an kuma saukar da furqani, yana nufin littafin daban ne, furqanin daban? A'a, yana nufin wannan ami, wannan khasi, wannan gaba ɗaya, wannan kuma an keɓance shi da ambato don shi an umurce ka da kai ko ka bari. Wannan ko an baka ma an baka labarin wani abu ne, ba umarni ne ko hani ba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allah ka gane da mu abin da muke karantawa, ka shirya da mu da shiryen da ke ciki, ka ba mu ikon aikatawa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اطبنا وارحمنا وثبت أقدامنا وثبت أفئدتنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا وهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا الله.
الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. إن الذين كفروا.